Kar ku bar wannan sirrin, kar ku bar wannan sirrin, wannan sirri sirri ne na gaskiya, wannan sirri sirri ne na gaskiya. Ku ɗauka ku gwada, za ku sha mamaki.
Duniyar da lahira duka gaba ɗaya. Zan yi magana ne akan abin da ya shafi mutanen da aka kama ko kuma mutumin da aka kama. Duk mutumin da aka kama aka tsare shi a gurin 'yan sanda ne, a wani guri ne aka tsare shi.
Gaskiya.
Ana da buƙatuwar dai Ubangiji Allah ya ƙwato shi, ko kuma barayi ne suka kama shi, ko kuma yana cikin wani mawayacin hali, ko ya wata tafiya ya gama da wani imtihani, ana so Allah ya karɓo shi. Allah Ubangiji ya ƙwato shi ake so, ya dawo cikin iyalansa a cikin aminci, ko kuma wani yaro ne aka kama, ana so Ubangiji Allah ya ƙwato shi. To ga abin da za a yi dalilin manzon Allah, Allah zai ƙwato shi. Ko kuma wani yaro ne kuke da shi, ko wani mutum ya ɓata aka rasa ina yake a duniya, an yi binciken, an yi binciken, an rasa inda yake. Wallahi in aka yi wannan aikin sai Allah ya kuɓutar da shi. Akwai wani soja wanda ya yi magana ya ce ya yi laifi a cikin sojojin, amma an kulle shi, yana so Allah ya fitar da shi.
Haka yake, haka yake.
Laifin da ya yi dama su idan aka ba su hutu suka tafi, suna ba a son ka ɓata lokaci, saboda gidan soja ba wa gidan wasa ba ne ba. Amma shi ya tafi je ya ɓata lokaci ya tsaya, ƙarshe dai aka kulle shi. Ya ce min da ƙyar ya samu wai da yawan magana. So ga abin da za a yi, in Allah da alfarman manzon Allah, duk wanda ya gwada wannan ba kai kaɗai ba, Allah zai kuɓutar da shi a cikin kowane irin hali yake. Kuma duk girman mutum, kowane ne kai, idan har Allah ya jarabce ka da irin wannan matsalar ka shiga cikinta, za ka so a taimake ka ai, kowane ne kai. To kuma shi taimako da ta ko ina Allah na iya jeho maka da taimako. To ga inda ake yi alfarman manzon Allah, duk wanda ya jarraba wannan Allah zai kwato masa nasa, ko kuma Allah zai fitar da shi daga cikin wani mawuyacin hali. Ana nemo wandon wanda aka kama ko rigarsa, ko kuma wanda ya bar gari ana ta nema a rasa ina yake, ya mutu ne yana da rai ba a dai sani.
Sirri na gaskiya ke.
A nemo wandonsa ko rigarsa. Sai a nemi farar dawa.
Gaskiya.
Aka nemi farar dawa, iba tahi huɗu za a yi, tahi huɗu za a yi, shine kafa biyu, hannu biyu, tafi huɗu kenan. Haka za a yi ba da bismillahir rahmanir rahim, sai a zuba a cikin wannan, kamar a samu rigarsa ne kamar haka, sai a yaga ta, sai a zuba, sai a ƙara bismillahir rahmanir rahim, sai a zuba, sai a ƙara, har sai an yi sau huɗu da sunansa. Sai a kira sunansa, sai a ɗaura dawar. Misali bari muku gwari-gwari saboda ba na son kira. Dan Allah, dan manzon Allah, haka kira na kitimin tambayi ba na so. Idan ka yi ba ka zuba a ciki, ka ƙara yi ba ka zuba a ciki, ƙara yi ba ka zuba a ciki da sunansa da bismillah wani, bismillah rahman rahim wani, bismillah rahman wani, a cikin rigarsa ko a cikin wandonsa tsoho wanda ya bari gida.
Haka yake, haka yake.
Idan aka yi haka, idan ba a samu wannan ba, a nemi kyallan zanin mahaifiyarsa ko kallabinta zai yi in Allah da. Idan aka zuba sai a ɗaure, in aka ɗaure sai a riƙe, sai a kira sunan shi so bakwai. In an kira sunan shi so bakwai sai a tofa, sai a je a tafi gidan tururuwa. In aka je sai a yayyanka wannan abin, a yi rariya, a yi hanyoyi daban-daban guda kusan ana son a yi hanyoyi kamar guda bakwai, a yayyanka a yi ƙofa guda bakwai. Wannan tururuwan zai fito, in dai akwai ta ciki za ta ɗauki wannan dawa, za ta shiga da shi ciki. Wallahi malam, in dai har ta ɗauka ta shiga da shi ciki, na rantsi da Allah, idan lokacin za ta da kwashe wannan dawar gaba ɗaya, in a kwana ɗaya ne, in a kwana biyu ne, a kwana uku, billahi da yana da sai Allah ya kwato shi.
Sirri na gaskiya kenan.
Yinda ya kama wannan abin hanyoyi, wallahi sai Allah mai hanyar zai fita. Walau wanda ya daure shi ya zo ya ce ya fito, walau kai da walau shi ya samu wata hanya, walau wani shugaba ya zo ya fitar da shi, walau babba a wurin ya zo ya ce ya fita, walau shi ogan ya ce ko barayi ne suka riƙe shi ya ce su tafi, amma dole dole sai Allah ya kama hanyar zai fita.
Gaskiya.
Albarkan manzan Allah, wannan mujarraban ne da izinin Allah. Na ba ku saboda girman manzan Allah. Wallahi duk wanda ya jarraba wannan sai Allah ya yanke mai takaici a wannan ɓangaren. Allah ya bar mu da annabi. Daga halifan fada naku Jibiya, musulmin manzan Allah. Dan Allah dan uwa, haka kira ni, ba na son kira. Na fi so ka min magana a wasu wani uzuri gare ka, kuma in ba ma wani aiki zan maka ba, to magana me zaka min a wasu? Ka min magana a wasu ka gana bata ma lokaci ban saurara ba. Yanzu haka akwai message ya kai kusan guda 2000 ko sama da haka a wayana daga shekaran jiya zuwa yau.
Haka yake, haka yake.
Dan Allah a riƙa haƙuri. Duk mutumin da ya ganni ko ya ga irin baiwan da Allah ya min ko irin abubuwan da Allah ya bani, dole ne sai ya neme ni a waya. Dole ne in bai kira ba zai turo message, in bai turo message ba zai yi magana a WhatsApp. To in ka yi magana a WhatsApp ka ga ban duba ba, wallahi mutane ne suka yi yawa. Amma za ka iya samu na ran Litinin a gida, ko ka same ni ran Lahadi ina gida in Allah da ina tsayawa, saboda baki suna zuwa, in ɗan saurari abin da na ji zan iya taimakon ka akai in maka.
Na ji ba zan iya ba, zan faɗa maka wannan ba layi na ba ne ba. Eh, amma tana iwa na san wani mai irin kala abin sai in haɗa ka da shi. Amma dai layi na ne ka zo, albarka Annabi, ba za ka ƙara zuwa gurin wani ba. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi.